الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 21 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 4, 2025 miladiya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan shine majalisi na 15 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 397 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 11 kafin mu ta yi hutun Ramadan, wanda cikin ikon Allah, Allah ya ba mu ikon dawowa don ɗorawa daga inda muka tsaya. Muna wa Allah godiya akan wannan dama da ya ba mu. Muna addu'a abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah albarkaci rayuwarmu, ya tsare mana imaninmu. Masu jagorantar wannan tafiya da wannan makaranta, Allah subhanahu wataala ya musu muwafaqa da sadadi, ya ƙara musu sabati, ya kuma ba su lada akan ayyuka da suke, da masu ƙoƙarin ɗauka da hidindimu wajen yaɗawa da sauransu. Allah ya samu yi tarayya da mu da su a cikin lada, da masu sauraro baki ɗaya. Ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya tsare su, ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu daga sharrin masu sharri, masu kulle sharrin. In masu shiryawa ne, Allah ya shiryar da su, amma masu shiryawa ba ne, Allah ya subhanahu wataala ya mana maganin su. Muna cikin aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unsayayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريدة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, wannan ayar muna cikin karatunta a darasin ƙarshe, mun ci ƙarfinta. Mun zo kusan gaɓoɓi guda biyu na ƙarshe na wannan ayar. A cikin ayar Allah subhanahu wata'ala yana faɗakar da mu, yana karantar da mu yadda ya kamata a raba gadon 'ya'ya da na iyaye a cikin wannan ayar. Ya ce Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku, mazansu da mata. Idan Allah ya ba mutum 'ya'ya maza da mata, sai Allah ya masa rasuwa, to in an tashi raba gado a yi lizzakari mislu hazzil unsayin, namiji, kowane namiji a bashi kasan mace biyu.
Idan kuma mata zalla ne Allah ya ba mutum ya haifa, fa in kunna nisa'an fawqa sanataini, idan matan biyu ne abin da ya sama, falahunna thulutha ma tarak, to suna da sulus, wato sulusani, kaso biyu cikin uku na abin da mamacin ya bari mahaifinsu, sai a kasa gida uku a ba su kaso biyu cikin uku. Wa in kanat wahidatan, idan kuma mace ce guda ɗaya ita kadai, wadda ita kadai ya haifa, ita kadai ko kuma wadda take raye cikin 'ya'yansa kafin ya rasu, to falahan nisf, in an tashi za a raba dukiyar gida biyu a bata rabi. Wannan shine haka ake raba gadon 'ya'ya. Idan kuma 'ya'ya maza ne zalla, wannan mun riga mun sani za su raba daidai wa daida. Idan maza ne zalla za su raba daidai wa daida, ba a kawo shi ba saboda kana iya fahimto shi ma ko da ba a kawo shi ba. Sannan aka dawo aka yi magana akan gadon iyaye su kuma, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Iyayensa guda biyu shi mamacin, kowanne ɗaya daga cikin su yana da sudusi, ɗaya cikin shida, mimma taraka, daga abin da ya bari na dukiya, in kana lahu walad, idan ya kasance yana da ɗa, ya kasance yana da ɗa namiji ne ko mace ne ko jika ta ɓangaren ɗansa namiji, to wannan uwayensa guda biyu kowanne zai samu ɗaya cikin shida ne. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ya kasance baya da ɗa, wa warisahu abawahu, kuma ya zamo iyayensa guda biyu su ne suka gade shi, to a nan fali ummihi thulus, mahaifiyarsa a bata kaso ɗaya cikin uku. To su kaso biyu cikin ukun ya za a yi da su? Kana iya ganewa, ba sai an yi maka bayani ba, tunda an ce a ba uwa kaso ɗaya cikin uku, to biyun fa, kaso biyun fa, shi kuma sai a ba uban kenan. Wannan idan mamacin baya da yan uwa, baya da yan uwa kuma baya da ɗa. Fa in kana lahu ikhwatun, amma idan yana da yan uwa biyu abin da ya sama, in dai dan uwa ɗaya ne gare shi bai hajabce uwa, amma idan yan uwan sun kai biyu abin da ya sama, fali ummihi sudus, to a nan uwa za ta ɗauki kaso ɗaya cikin shida, kaso ɗaya cikin shida, sauran gaba ɗaya kuma na mahaifin ne. In akwai mata ta ɗauki abin nan ɗinta, ta ɗauki rubu'inta in akwai mata. In kuma miji ne, in akwai miji ya ɗauki nisfu ɗinsa. In ya so ita kuma uwar ta ɗauki sudusul baƙi, shi kuma sauran uban sai ya kwashi. Wannan shine in akwai 'yan uwa, wato za su hajabce uwar daga kaso ɗaya cikin uku zuwa kaso ɗaya cikin shida, wannan 'yan uwan. Amma in sun kai biyu abin da ya sama su 'yan uwa, to wannan rabon gadon duka za a yi shi ne min ba'di wasiyatin, daga bayar wata wasiya, yusi biha, da yi wasici da ita, au dainin, ko kuma bashi, ko kuma bashi da ya mutu ya bari. Bayan an cire mu'natu tajhiz, abin da ya shafi ɗawainiyar gawar da komai an gama, shine abu na farko. Abu na biyu bashi. A darasin ƙarshe mun yi bayani hikimar da ta sa aka gabatar da wasiya akan bashi, amma bashi yana gaba da wasiya, sai an fara cire bashi sannan a zo maganan wasiya, ita ma da ka'idodinta da sharuɗanta mun yi bayani, ya zama karta wuce sulusi. In an gama wannan duka, to sannan ne wannan rabon gadon da muka yi bayani za a tabbatar da shi. To nan za mu ci gaba. Ya ce aba'ukum wa abna'ukum, wannan shine ci gaba da karatunmu. Wannan duka mun yi fashin baki akan wa'annan gaɓoɓin da na maimaita. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Iyayenku da kuma ƴaƴanku ba ku sani ba, ba ku da masaniya akan wanne ne daga cikinsu ya fi kusantar da amfani zuwa gare ku, wanne ne daga cikinsu zai fi amfanar da ku, wanne ne ya fi kusantar da amfani zuwa gare ku, ba ku sani ba. Za ka fi samun amfani daga iyayen ne ko kuma daga 'ya'yan? Wannan bayan Allah subhanahu wataala ya raba gado, kowa an faɗi kasansa, kuma ya raba gadon akan yadda hikimarsa take hukuntawa, to sai ya yanke duk wani yunƙuri da za a yi na tunkarar wannan rabo da Allah ya yi, ko fito na fito da wannan rabo da Allah ya yi. Wani zai iya ganin wannan rabon fa Ba haka ya kamata a yi ba. Ai kamata ya ce uba shi ya ɗauki kaza, ‘ya'ya su ɗauki kaza, kamata ya a ce kaza. Ya za a yi a ce maza su ɗauki kasan mata biyu? Wani za a yi samun zai iya tiradi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya katse wannan yunkuri ko tunani ko dama ta yin i'tiradi da faɗinsa: aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wannan da kake ganin shi yafi cancanta a ba kaza ba wani ba, ai cikin 'ya'yan da iyayen ba ku san wanne ne yafi kusantar da amfani zuwa gare ku ba, ba ku sani ba. Inda wani zai yi tambaya ya ce ai iyaye su suka fi cancanta da kaza fiye da 'ya'ya, su suka fi cancanta a ba kaza fiye da 'ya'ya, saboda biyayya ga iyaye wajibi ne da kaza da kaza, ya lissafo abubuwa da yake ganin da wannan iyaye su suka fi cancanta a ba su kaza. Wani shi kuma ya zo ya ce a'a, 'ya'ya su suka fi cancanta a ba su kaza fiye da iyaye, bai kamata ma a kawo maganan iyaye ba saboda 'ya'ya su suke cikin tawaya, su suke da buƙatar kulawa, kaza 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 kaza. To sai a bashi amsa da cewa bayan wannan bayanan naku gaba ɗaya akwai hikimar Ubangiji. Duk wannan bayanan da kuke yi, shi rabon da Allah ya yi, ya yi shi ne cikin hikima. Akwai hikimar da ta sa Allah ya yi rabon da ya yi ɗin nan. Ku ne kuke tunanin kaza shi ya fi, kaza shi ya fi, amma rabon da Allah ya yi rabo ne da yake cikin hikima. Mu ba mu sani ba cewa tsakanin iyayen da 'ya'yan wanne ne suka fi kusantar da amfani zuwa gare mu, mu san wannan ba. To kaga ayar tana game tafsili tsakankanin jinsin suka da kuma tsakankanin 'ya'yan. A cikin jinsin iyayen ba ku san wanne ne zai fi amfani da ku ba, uwar ko uban, ko kuma kaka ko kuma kakannin, ba a sani ba. Kakannin ne za su fi amfanar da ku ko iyayen, uwar ko uban. Haka ta ɓangaren 'ya'yan, baka sani ba cikin 'ya'yan wanne ne zai fi amfanar da kai cikin 'ya'yanka, babban ko ƙaramin ko na tsakiyar, baka sani ba, ba wanda ya san wannan. Da ka kar ka ga kaza shine ya dace ko kaza, baka san wanne zai fi amfanar da kai daga cikinsu ba. Yaso da dama za ka samu kaka ya fi uba tausaya wa jikoki, ana samun wannan. Sai a samu kaka ya fi uba tausaya wa jikokinsa. Wani lokacin sai kaga ƙaramin ɗa ya fi tausaya wa uba fiye da babban ɗa. Wani lokacin kuma a samu akasin haka. Da haka mu bisa ga hakikanin lamari ba mu da masaniya akan wato iyaye su suka fi amfani a gare mu ko kuma 'ya'ya. Cikin 'ya'yan wanne ya fi amfani, babban ko ƙaramin ko na tsakiyar? To haka ta ɓangaren kakanni ba mu da masaniya. To a yayin da ya kasance ba mu da ilimi akan wannan, to me yake wajibi akan mu? Mu wakilta al'amarin zuwa ga Allah, mu wakilta al'amarin zuwa ga wanda ya sani, wanda ya san wa ya fi amfani daga cikinsu. Sai mu wakilta al'amari zuwa gare shi, shi sai ya yi hukuncin da ya dace da hikimarsa, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ana nuna mana kusuri da kasawa ta ilimin ɗan adam. Ɗan adam wato iliminsa yana da tawaya, domin wanda ya fi kusanci zuwa gare shi cikin mutane su ne iyayensa da 'ya'yansa. A cikin mutane ba wanda ya fi iyayenka da 'ya'yanka kusanci zuwa gare ka. To idan mutum ya kasance baya da masaniya akan cikin iyayen da 'ya'yan wanne ne za su fi amfanar da shi, tare da kusancin da suke da shi da shi, amma bai san wanne ne daga cikinsu zai fi amfanar da shi ba, to me za ka ce kuma game da wanda yake nesa? Min babu aula ya zama baya da masaniya akan wannan. Wannan al'amari ne ko shakka babu da yake komawa zuwa ga kusuri da tawaya na ilimin ɗan adam. Yana nuna ɗan adam iliminsa yana da tawaya. Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani yana cewa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Suna tambayar ka akan ruhi, to ka ba su amsa ka ce ruhi yana daga cikin al'amarin Ubangiji na, ba wanda ya san shi ko yaya yake sai Allah. Ruhin da yake cikin jikinka, rai kenan da yake cikin jikinka, da za a tambaye ka yaya yake, sifata mana shi, kamanninsa kaza kaza, ba wanda zai iya yin bayani. Shi yasa Allah ya ce ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba face kaɗan, dan a nuna kasawarka da kuma tawayar iliminka. Abin da yake cikin jikinka wanda yake ne mafi amfani a jikinka, in babu shi ka zama gawa, amma baka san yadda yake ba, ba za ka iya bayanin yadda yake ba.
To tunda ko haka ne, to komai mu wakilta zuwa ga Ubangiji. Kar mu yi tunanin rabon gadon da Allah ya ɗin nan ba haka ya kamata ba, kaza ya kamata. Kar mu yi wannan tunanin, mu wakilta al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce faridatan min Allah, wannan farilla ne, wato farali ne yankakke daga Allah. Faɗin sa faridatan masdar ne wanda amil ɗinsa mahzuf ne, amil ɗin masdarin mahzuf ne, amil ɗin da ya aiki a kansa ya samu nasaba mahzuf ne. Wasu kuma na cewa a'a, shi masdar ne, wato masdarun ne naba an, ko masdar ce nabat an amiliha, ko ka ce masdar ne naba an amilihi in ka mai da shi muzakkar. Shi masdar din ya wakilci amil ɗinsa. Kenan idan mun ɗauki takdirin farko cewa masdar ne amma amil ɗin da ya aiki a kansa mahzuf ne, sai mu kaddara da cewa faradna zalika faridatan, sai zama amil ɗin shine faradna zalika, mun farlanta wannan rabon gadon, mun farlanta shi, mun yanka shi, mun raba shi, kowa mun bashi nashi, faridatan, a matsayin wani farali daga Allah. Idan mun ɗauki wato abin nan na biyu, mun ɗauki li'irabi na biyu, to sai mu mayar da faridatan hiya nafsuha al'amil. Lafazin faridatan ɗin shi da kansa shine amil ɗin, ba ya da buƙatar zuwa ga amil ɗin da zai yi masa nasaba, ba ya buƙatar zuwa ga amil ɗin da zai samar masa da nasaba. Sai ya zama ta'kidan ne lima sabaka, ya zo ne kawai don ya ƙarfafa abin da ya gabata. To irin wannan masdar ana kiransa al-masdarul mu'akkidu lil jumlati allati qablahu, masdar ne da yake ƙarfafa jumlar da ta gabace shi, ba da buƙatar amil. Ibn Malik a cikin Alfiya ya ba da misali akan irin wannan, ya ce kamar ka ce wato da Larabci ka ce kabni anta haqqa, ce kabni anta haqqa, ce ibni anta haqqa, ɗana ne kai haqqa. To wannan haqqa ɗin sai ya zamo wato masdar ne mu'akkidun lil jumlati allati qablahu, kai ɗana ne haqqa, ba da buƙatar amil, ya wakilci amil ɗin shi da kansa. To haka suke li'irabinsa. Lafazin haqqa a nan ba ta da amil a bisa wannan abin nan ta'arifi na biyu, ko kuma bisa wannan li'irabi na biyu da muka ambata, ba ta da amil, ta zo ne tu'akkidu al-jumlata allati sabaqatha, dan ta ƙarfafa jumlar da ta gabace ta. Ma'ana faridatan min Allah, wannan rabon gadon da Allah ya yi wato wajibi ne daga Allah, wajibi ne yankakke daga Allah, ku yi aiki da shi. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku ko a cikin sha'anin 'ya'yanku, lizzakari mislu hadhil unsayayn, ya koro bayani har zuwa faɗin sa wali abawaihi, ya rarraba gado, ya kaddara aka ba kowa gwargwadonsa. To sai wannan masdar ɗin ya zo daga ƙarshe mu'akkidan lil jumlati allati qablahu. Allah ya ce faridatan min Allah. Lafazin alfardu da Larabci shine alhazzu wal qat'u, shine wato yanki abu, shine wato ainihin sai wato tabbatar da abu da kuma yanke shi, shine ma'anan alfardu. Da Larabci kana iya cewa faradallahama, ba matsala, larabcinka yayi. Faradallahama maimakon qata allahama, maimakon ka ce qata allahama ya yayyanka nama, kana iya cewa faradallahama kuma larabcin yayi, babu kuskure a ciki. Kana iya cewa faradal asa, ma'ana ya kakkarya sanda, an gane faradal asa, ba matsala akan wannan. Wannan a lugar Larabci kenan. Amma a shar'ance in aka ce alfardu shine ma alzama bihi shari', abin da mai shar'antawa ya lazumta shi, ya tilasta shi, ya wajabta shi, ya zama dole. Ba bambanci tsakanin ka ce masa fard ko ka ce masa wajib bisa magana mafi inganci. Kana iya ce abin da yake farilla, kana iya ce masa alfardu, kuma kana iya ce masa alwajibu. Kuma ba bambanci tsakanin ma sabata bi dalilin zanni wa ma sabata bi dalilin qat'i. Abin da ya tabbata da dalili zanni da abin da ya tabbata da dalili qat'i duka ba bambanci, in dai har ya tabbata.
A matsayin wajibi, to kana iya ce masa alfardu, kana iya ce masa alwajibu. Duk da wasu malamai suna cewa ma sabata bi dalilin qat'i fa huwa alfardu, abin da ya tabbata da dalili qat'i ya zo ta hanyar tawaturi, to wannan shi ake cewa alfardu. Wa ma sabata bi dalilin dhanni fa huwa alwajib, ko fa huwa wajibun. Shi kuma abin da ya tabbata da dalili dhanni, to wannan shine wajibi. Ma thabata bi dalilin qat'i fa huwa fardun, wa ma thabata bi dalilin dhanni fa huwa wajibun. Abin da ya tabbata da dalili dhanni, abin da suka ce wa dalili dhanni, wanda suka shigo da ilimin falsafa da mandaki da sauransu, abin da suka ce wa dalili zanni, wanda su ma wasu daga cikin malaman hadisi suka dan kwakwaso suka sa cikin ilimin hadisi, shine abin da bai tabbata ta hanyar tawaturi ba. Bai tabbata ta hanyar tawaturi, an bi diddigi an samu hadisin sahihi ne ko hasan, ko sahihun li ghairihi, ko hasanun ne li ghairihi. Kaga nassin ya tabbata, amma bai zo ta hanyar gangan ko ba, ta hanyar tawaturi. To sai su ce masa wannan dalilun ne zanni. Amma mu a shari'a, abin da ya tabbata da dalili qat'i da abin da ya tabbata da dalili zanni, in ya zo da bayani na wajibci, to wajibi ne kai aiki da shi. Ina ba ta fahimta, ba bambanci tsakanin biyu. Kuma kowanne kana iya ce masa alfardu, kuma kana iya ce masa me? Alwajibu. Ba matsala akan wannan. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farali ne, farilla ne daga Allah, ay sadirun minhu, wanda ya zo daga Allah, la min ghairihi, ba daga waninsa ba. Farlanta rabon gado ɗin nan da yanka shi da raba shi bai zo ta hanyar wani mala'ika makusanci ba, bai zo ta hanyar wani annabi manzo ba. Wa ya raba ya yanka ya ba kowa? Allah subhanahu wa ta'ala. Daka faridatun ce min Allah, Allah shi kaɗai ɗinsa, balillahu wahdahu huwa alladhi tawalla fardaha. Allah shi kaɗai shine wanda ya jibinci lamarin farlanta gado. A nan sai mu fahimci wajabcin bawa magada kasansu wanda Allah ya yanka ya basu. Wajibi ne kowa a bashi kasansa wanda Allah ya yanka ya bashi. Sannan bashi wannan kaso nashi menene? Farilla ne, wajibi ne. In ba a bashi ba, laifi biyu aka yi: shi an zalunce shi, sannan kuma an saba ma wani abu da Allah ya farlanta. Mun gane ko? Za mu fahimci wannan daga faɗin sa faridatan min Allah, farilla ne daga Allah. Akan wannan sai ya zamo koyan ilimin lissafi a wajen rabon gado. Rabon gado ya rabu kashi-kashi. Akwai ɓangaren sanin kasan kowanne, sannan akwai ɓangaren alhisab, shi ana koyan sama daban. Lissafi, mutum ya zama ya iya lissafi, ya zai iya kasawa ya fitar da kaso kaza cikin kaza, ko ya linka ya yi addarbu, ko kuma ya raba irin abin da kuke kira da turanci, ko ya yi divise, ko ya yi kaza, ko ya yi haka ne, ko ya multiply, ko ya yi kaza. Dole mutum ya zama yana da wannan ilimin. Ko in ce ba wai ina nufin dole ba, wannan yana daga cikin ilimin mai raban gado, wannan yana daga cikin ilimin raban gado. To amma shi wannan ilimi wanda ake kira ilmu hisabil fara'id, ilmu hisabil fara'id, malamai suna cewa idan ya zama rabon gadon ba zai yiwu ba sai da shi a cikin wata mas'ala, to sanin wannan ilimin ya zama wajibi. Idan kuma za mu iya rabawa ko da ba tare da wannan ilimi na hisab ba, saboda abin a mas'alan tana da sauƙi, to wannan ba dole sai ya zama an yi ana da wannan ilimin ba, ba dole ba ne. Don shi hisabul fara'id wata hanya ce da ake yin aiki da ita domin rarraba gadon, don a san mas'alolin shi kansa gadon, a san masail ɗin, almas'alatu min kaza, sannan a san ta'asil, a yi tashihin al'usul ɗin da sauransu, duka yana ciki, ta hanyar lura da makharijul furud, yadda za a fitar da farali, wannan wani kasan shi kaza ne, wannan kaso kaza cikin kaza gare shi, wannan kaso cikin kaza gare shi. Sannan a san adadin ru'us ɗin masu gado ta hanyar asibci, a san to su wannan kasan su kaza ne cikin kaza, su kuma innan asibai ne. Ilmu hisabil fara'id yana kunsar usulul masail sab'a, yana kunsar usul na masail sab'a al-muttafaqi alaiha, wadda ake ittifaki. Akwai usul na wasu mas'aloli guda bakwai Da malaman rabon gado suka yi ittifaki a kansu, wanda shine biyu ko uku ko huɗu ko shida ko takwas ko 12 ko 24. Mas'alar haka za ta kasance, ko a raba gida biyu, ko a raba kashi uku, ko a raba kashi huɗu, ko a raba kashi shida, ko a raba kashi takwas, ko a raba kashi 12, ko kashi 24, ko kaso 24. Wa'annan su ne usulu masail saba al-muttafiqi alaiha. Sannan yana kunsar abin da suke cewa auli. In aka ce auli, shine ziyadatun fi siham yalzamu anha naqsun fil ansab ko fil ansiba, shine a samu ƙarin wato wani saham, wani kaso da zai ƙaru akan yadda aka raba. An kasa gida bakwai ko gida shida, kuma sai a samu kaso bakwai ake da buƙata, alhali kuma gida shida aka raba. To sai zama wannan yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar kaza, sai aga kuma yawan abin da suke da buƙata har ya kai bakwai, alhali kuma mu shida muka kasa. To a irin wannan halin dole sai a yi abin da ake cewa auli. Aulin zai janyo kowa ya samu ragi a cikin kasansa. Alal misali, idan ashabul furud, asham ɗinsu suka yi turnutsutsu da juna har suka zarce mas'alar, misalinsa kamar a ce samu haɗuwar miji da 'yar uwa guda biyu shaƙiƙai ga mamacin. Mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar 'yan uwanta guda biyu shaƙiƙai, ba ta da 'ya'ya kenan, ba iyaye, ba abin nan. To shi mijin nawa gare shi? Rabi, haka ne? Su kuma 'yan uwanta guda biyu shaƙiƙai mai gare su? Sulusani, kaso biyu cikin uku. To matsalan za mu kasa gida shida ne. Idan muka kasa gida shida, nawa ne rabin shida? Uku. Su kuma suna buƙatar sulusani, kaso biyu cikin uku a cikin matsalar. Nawa ne kaso biyu cikin ukun shida? Awa huɗu. Wa jamil, huɗu. Kaga wa'annan shaƙiƙai suna buƙatar huɗu, shi kuma wannan miji yana buƙatar nawa? Uku. Mu kuma matsala mu shida ne. Kaga nan zo sai an yi auli, an gane? Sai a mai da su kaso nawa? Kaso bakwai. Kaso shidan nan sai a sake rarraba su su koma kaso bakwai. To a nan sai miji ya ɗauki uku, kaga dai ya ɗauki rabinsa ne, rabin shida. Su kuma su zo su ɗauki huɗu, su kuma su ɗauki sulusani a cikin shida, saboda an yi auli. Dan in ba yi auli ba, kaga ba zai rabu ba, shida ba za su rabu ba zuwa ga abin nan, zuwa ga bakwai. Wannan yana buƙatar huɗu, wannan yana buƙatar uku, kuma matsalan shida ne, ba zai rabu ba, dole sai an yi auli. Wannan shine misali. To wannan aulin yana daga cikin matsala ta hisabul fara'id. Sannan kuma yana kunsar as-siham, sanin siham, kaso nawa za mu kasa, gida nawa za mu kasa, don kowa ya samu abin da yake da buƙata. Ba irin rabon gado da na ga ana yi a ƙauye ba ne, a ce to ke mata fara zuwa, sai a raba gida takwas, sai ta ɗauki kaso guda, sai a game, sai kuma a sake. Na taɓa tardo a ƙauye ana irin wannan rabon gado, a ce ke 1 bisa 8 gare ki, da ka bari mu kasa, sai a kasa gida takwas, in ta kwashe to sai kuma a game sauran. To kai kuma kana da ɗaya cikin shida, sai a raba gida shida. Ko ba ku gane ba? Kaga wanda ya ɗauka da farko ya yi kaso da yawa. To ba haka ake ba, za a kasa yawan adadin da kowa zai zo ya ɗauki kasan shi, kuma abin ya rabu daidai. Ai wannan yana buƙatar ilimin lissafi. Muka ce wannan yana buƙatar rabi, to dole za mu kai matsalan gida shida don a samu rabin shida shine uku. Su kuma wannan suna buƙatar sulusani, kaso biyu cikin uku. In mun kai shida, su suna buƙatar huɗu a cikin shidan, to sai mu yi auli mu kai bakwai don su samu hudunsu. An fahimta? Haka matsalar rabon gado matsala ce wadda take da matuƙar rikitarwa, dole sai da natsuwa. To shi wannan ilimi na lissafi wanda ake kewa ilmu hisabil fara'id yana zama wajibi idan ba za a iya rabawa ba sai da shi. Amma idan za mu iya rabawa ko ba da shi ba, to bai zama wajibi a kanmu ba, domin shi ta'allumul hisab fil fara'id wasila ne, wasila ne. To idan ya zanto wasila, to za mu jira mu gani muna da buƙata zuwa gare shi. In muna da buƙata, to za mu yi riko da shi, wajibi. In ba mu da buƙata, to kuma shikenan, ba sai mun yi riko da shi ba. Amma bisa ga galibi a wajen rabon gado ana buƙatar ilmul hisab.
A wajen rabon gado ana buƙata galibi, zaka ilimi ne da ya kamata a samu wanda za su karance shi. Da a ce wani mutum zai zo, alal misali, ya ce maka raba min gado tsakanin miji da uwa da ɗan uwa li'ummi. Mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar kuma ƙananta wanda suka haɗa uwa, li'ummi kenan. Mun fahimta? To in ka tashi rabawa sai ka ce to mijin yana da rabi, uwa tana da sulusi, shi kuma ɗan uwa li'ummi yana da sudusi. Tunda akwai mai sudusi sai marasa gida shida kenan, sai ya ɗauki sudusinsa 1 bisa 6, shi ɗan uwan. Shi miji mai rabi nawa zai ɗauka? Uku. Ha? Shi ne uku ko? Shi ne rabin shida. Ita kuma uwa da take da ɗaya cikin uku nawa ne nata? Biyu da suka yi saura. Kaga abin ya rabu cikin sauƙi. Nan ko babu ilmul hisab kana iya rabawa. Kai mai sudusi ɗauki ɗaya cikin shida, kai kuma mai rabi ɗauki uku, shi ne rabin shida. Ke kuma uwa mai ɗaya cikin uku to ɗauki biyu. Biyu shi ne ɗaya, wato shi ne mai ɗaya cikin ukun shida, shi ne ɗaya a cikin ukun shida. To kaga sai abin ya zama ya rabu, ko babu ilimin hisab wannan kana iya raba shi. Ba dole sai ka ce almas'alatu min sittin lizawji an-nisf thalasa wa lil ummi thuluth ithnan wa lil akhi min al ummi sudus wahid. Ko ba kai wannan hisab din ba, ba matsala. Da wannan bai zama lazim ba, domin amma wasu lokuta rabon gado yana buƙatar ilmin hisab. Idan ya zama ba za a iya ba wa kowa ka san shi ba sai an yi amfani da wannan ilimin hisab din na rabon gado, to ya zama wajibi. In kuma ya zama za a iya rabawa ko babu shi, to a nan bai zama wajibi ba. Sannan a nan muna fahimtar cewa al'amarin rabon gado abu ne da aka wakilta shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, abu ne da Allah ya jibinci lamarin, bai wakilta shi a hannun wani ba. Shi yasa ya ce faridatan min Allah, wani farali ne daga Allah. Ana jingina abu zuwa ga Allah ko da ko an san shi, ko da ko mun san shi. Tunda malamai sun iya rabon gado ko ba su iya ba? Sun iya. Sun sani ko ba su sani ba? Sun sani, amma kuma sai ake mayar da abin zuwa ga Allah. Wannan ana yin haka ta fuskar ladabi a wajen fatawa. Imamu Ahmad bin Hanbal, tare da gwaɓin gwaggwaɓan ilimin da yake da shi, baya itlaƙin wani abu ya ce masa farilla ko ya ce masa haramun, sai fa idan an samu nassin da ya ce masa farilla ko ya ce masa haram. Imamu Ahmad bin Hanbal saboda tsantseni baya ce abu kaza haram ne sai in akwai nassin da ya ce haram ne, baya ce abu kaza farilla ne sai in akwai nassin da ya ce farilla ne. In ba a samu nassi karara ba, ta hanyar ijtihadi ne ko kaza aka gano farilla ne ko aka gano haramun ne, to in ya zo sai dai ya ce la yaf'alu, kar ya aikata, ko ya ce akrahu hadha, ko ya ce la yu'jibuni, ko wata kalma da ta yi kama da wannan. Wannan yana yin haka min babil wara, ana kiran shi war'u, shine tsantseni. Amma mu malamai a yanzu a wannan zamani zaka samu mutum daga cikinmu ana kawo tambaya aka ce meye hukuncin kaza, ce haramun ne. Meye hukuncin kaza? A farilla ne, wajibi ne, ba tare da yana da nassi da ya tabbatar da haka ba. Ta iya a je a yi bincike akan abin nan da ya ce mafarilla ko ya ce masa haramun, a samu ba haka ba ne. Bayan kuma shi ɗin ya ce wannan haramun ne a shari'a, alhali abu ne wanda yana cikin matsaloli na ijtihadi, amma ya ce ai haramun ne ko ya ce farilla ne a shari'ance, ba daidai ba ne. Ta iya a yi bincike a gano abin da ya ce haram ya zama ba haram ba ne, abin da ya ce farilla ne kuma ya zama ba farilla ba ne. Kuma ƙarshe gashi ya zo ya raɓawa shari'a, sai zama kaga akwai yin ƙarya kenan, ko ya yi wa Allah ƙarya. Inda ya matsala ce ta ijtihadi, to ana buƙatar wara'u da tsantseni wajen cewa farilla ko wajen cewa haramu. Da a ce mutum zai zo ya maka tambaya akan menene hukuncin mushi a musulunci, sai ka ce haramun ne, saboda mai akwai nassi, hurrimat alaikumul maitatu, akwai nassi ce haramun ne, domin wannan ya zo a Qur'ani. Kenan wajibi ne akan mutum ya zama yana da ihtirazi, yana da abun nan, yana da taka tsantsan. Wani lokacin ba mutum ya zo fatawa, shi zai tilasta ka sai ka ce haramun ɗin ko kuma ka ce wajibi.
Mas'alan tana iya a wajenka ba wadiha bace wajen haramci ko wajibci, bata fito maka balo-balo ba. Amma idan ya zo ta hanyar ijtihadi sai ka ce masa kar ka aikata, bai kamata ka aikata wannan abun ba. To sai ya nace tambaye ka shin haramun ne ko ba haramun ba ne, kuma ya dage sai ka yi bayani. To amma duk da haka dage ka ci gaba da ce masa kar dai ka yi, kar ka yi, bai kamata ba. Wannan ya ishe ka hujja a wajen Allah. Amma wasu daga cikin mutane sai kaga sai ya tursasa ka har sai ka ce haramun ko ka ce farilla ko wani abu. To wannan kamar ma'anar maganan sai yana so ya nuna maka in haramun ne to ba zan aikata ba, in kuma ba haramun ba ne to zan aikata, ko da akwai wani abu na shubha a ciki. Shi yasa zai nace tambaye ka sai ka ce haramun. Kenan in dai ba haramun ba ne, kamar a ce makruhi ne ko wani abu ne da yake akwai shubha, to zan aikata, kamar haka yake cewa. Wannan shine ma'anar maganarsa. To amma ko da ya tursasa din, in dai mutum yana da wara'u ba zai yarda ya ce haramun din ba ko ya ce farilla ko wani abu. Wasu daga cikin mutane saboda tsananin jayayya, idan ya tambaye ka abu sai ka ce annabi ya yi hani, tambayar ka ya fa menene hukuncin kaza, sai ka ce naha anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi hani game da wannan abu. Amma sai ya tsaya ya ce maka halin nahyu littahrim, shin hanin na haramci ne ko na karhanci? Ina ruwanka? Idan hanin na haramci ne ka bar shi, ka huta da aikata haramun, ka huta da ɗaukan zunubi, ka kuɓuta daga zunubin wannan laifin. Idan kuma hani ne na karhanci, zai ƙara maka daraja ne da ɗaukaka, ya ƙara maka matsayi a wajen Allah. Domin barin abin da yake makruhi ana lissafa shi a matsayin zuhudu, ana lissafa shi a matsayin zuhudu. Barin abin da yake makruhi ana lissafa shi a matsayin zuhudu. Domin abin da ake cewa zuhudu shine tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Zuhudu shine barin abin da baya da amfani a lahira. Amma wara'u shine tarku ma yadurru fil akhirah, barin abin da yake cutarwa a lahira shine wara'u, shine barin haramun kenan, abin da yake cutarwa a lahira, to barin sa shi ake cewa wara'u. Amma shi zuhudu shine barin abin da baya da amfani a lahira. An gane ko? Ko da ko yana da amfani a duniya sai ka bar shi saboda baya da amfani a lahira. To wannan shi ake cewa zuhudu. Sai zama zuhudu ya fi ɗaukaka fiye da wara'u, domin tsakankanin biyun akwai wani abu. Tsakankanin zuhudu da wara'u akwai wani abu a tsakiya, shine ma la naf'a fihi wala darar, abinda baya da amfani baya da cutarwa, shi yake tsakiyar zuhudu da wara'u. Shi zuhudu barin abinda baya da amfani a lahira, amma yana da amfani ta'iwa yana da amfani a duniya. Amma wara'u shine barin abin da yake cutarwa a lahira, ko da a duniya yana da amfani, amma a lahira yana cutarwa, sai ka bar shi. To wannan ana ce masa wara'u. To a tsakiyarsu akwai abin da baya da amfani kuma baya cutarwa, mubahun kenan, shi baya amfanarwa baya cutarwa. To mai zuhudu zaka ga yana barin hadda wannan. In dai mutum yana da zuhudu sai ya bar abin da baya da amfani baya cutarwa, to mai zuhudu yana barinsa. Amma mai wara'u zai iya aikata shi duk da yana da wara'u, domin shi wara'u shine barin haramun. Kenan tabakar waɗanda suke barin makaruhi ta fi ɗaukaka akan tabakar waɗanda suke barin haramun, domin barin haramun wannan ababin wara'u yake, amma barin makaruhi shi kuma wannan ababin zuhudu yake. An fahimta? To idan mutum ya ce maka manzo Allah ya hana, ko da bai ce maka hani ne na haramci ko hani ne na karhanci, in dai manzo Allah ya hana, to tsayawa kai bincike hani ne na haramci ko na karhanci, wannan alama ce ta rashin mai, alama ce ta rashin wara'u ko kuma ta rashin zuhudu a tattare da mutum. So yake ji in makaruhi ne to zai iya abkawa. Hatta wajen bayar da mukamai na waliyantaka, Allah ya ba da mukamin, ya fifita mukamin wanda yake barin haram ya bar makaruhi akan wanda haram kawai yake gujewa. Waɗanda suke barin haram su bar makaruhi su aka kira su as-sabiquna as-sabiqun, su aka kira su al-muqarrabuna, makusanta Allah. Amma waɗanda su sun bar haramun sun ƙaurace kuma suna aikata wajibi, ba sa sakaci da wajibi, amma wajen mustahabbi Ba sa aikata mustahabbi, ba su damu ba. Wajen makaruhi kuma suna aikata makaruhi, wanda su ake kira al-abrar ko a kira su ashabul yamin, wanda duka matakai ne na waliyantaka. To kaga ka shiga cikin as-sabiqun as-sabiqun, ka shiga cikin al-muqarrabun, shi yafi dacewa ga wanda yake neman falala wanda take gwaggwaba. Allah ta'ala ya ce faridatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Lallai Allah ya kasance masani mai hikima, ay kana aliman biman yastahiqqu wa bi miqdari ma yastahiq. Allah masani ne ga wanda game da abin da kowanne yake cancanta da kuma gwargwadon abin da yake cancanta a bashi. Sannan hakima ne, Hakim ne fi wad'il haqqi fi ahli. Allah gwani ne, yana da gwaninta wajen ajiye gaskiya a inda ya cancanta a ajiye ta, kamman wa kaifan, ta fuskar kaifiya da kuma kammiya. Allah subhanahu wataala yana da ilimi cikakke, yana da kuma hikima cikakkiya. Ta hanyar wannan ilimin da hikimar ne al'amurra suke cika. Duk mutumin da yake so al'amuransa ya cika, to ya zama yana da ilimi kuma yana da hikima. Duk wani abu da za a samu matsala a cikinsa ko menene, za ka samu sababin da ya janyo matsalar rashin ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda biyu ne, ko dai jahilci ko dai wauta. Jahilci shi yake zama kishiyar ilimi, wauta ita take zama kishiyar hikima. An gane ko? To in kaga abubuwa sun lalace, ko jahilci ne ya janyo ko wauta. Mun fahimta? Amma idan akwai ilimi akwai hikima, to al'amura za su daidaita, al'amura za su cika. To shi Allah subhanahu wataala abubuwan guda biyu sun tabbata a gare shi, yana da al'ilmu, yana da alhikma. To kasancewar yana da ilimi yana da hikima, to kenan bai kamata wani ya kalubalance shi akan rabon gadon da yi ba, har ma ya ƙoƙarin kawo gyara. Wannan bai dace ba. Shi yasa muke ganin idan mutum jahili ne, idan ya zo hukunci sai kaga yana ta samun takhabbuti, ɗibganiya, yana samun abin nan takhabbuti shine abin nan rikicewa da ɗibgewa a cikin al'amura, domin jahili ne. Ko da yana da kyakkyawar niyya, amma dai jahili ne. To in ya zo yin hukunci sai ka ga hukunci har ma ya baka dariya. Yana da niyya mai kyau, niyyarsa mai kyau ce, amma jahilci sai ya sa wajen zartar da hukunci sai ya yanke wani hukuncin da bai dace ba. Me ya janyo jahilci? Wani lokacin kuma za ka samu mutum malami ne, baya da jahilci, malami ne tantagaryar malami, amma baya da hikima. Akwai wauta cikin al'amuransa, domin hikimar ita ce za ta shiryar da shi zuwa ga abin da yake akwai alkhairi a cikinsa. To in ba hikimar sai ya riƙa yin takhabbuti, yana kallafa wasu abubuwa, yana kallafa wasu abubuwa, ko maimakon ya janyo mutane sai ya kore su, ko maimakon ya kusanto da su sai ya nesantar da su. Mun fahimta? Akwai fa ilimin, tsantsar ilimin, amma ba hikima. Shi yasa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikma, aka ce kai amfani da hikima. To in mutum ba da hikimar, maimakon ya kira su sai ya kore su. Amma wanda ya haɗa biyun, ya zama yana da ilimi kuma yana da hikima, to sai ya zamo fa innahu kamilul hukmi wa ahkamuhu tamma, sai ga hukuncinsa ya cika. In ya zartar da hukunci sai a same shi hukunci ne cikakke. To Allah subhanahu wataala ya haɗa sifofin guda biyu, shi al'alim ne sannan kuma al-hakim ne. Sai yasa ya ce inna Allah kana aliman hakima, sai zama ya tabbatar wa kansa wa'annan sunaye guda biyu, al'alim wal Hakim, wanda suke kunshe da sifa ta ilimi da kuma mai da kuma hikima. Inna Allah kana aliman hakima. Ta fuskar larabci muna fahimtar wata fa'ida lugawiyya a nan. Lafazin kana da ya zo, za mu gane cewa ashe kana a wasu lokuta ana zare mata dalalar ta alal zaman. Mun san kana ta dullu ala zamanin madi, tana nuni zuwa ga wani abu da ya wuce a baya. Haka ne, kana ya kasance a baya. To ana zare mata wannan dilala din zuwa ga zamani, domin a nan idan muka bata wannan dalala din ala zaman, muka ce inna Allah kana aliman hakima, me yake nufi? Allah a da ne yake da ilimi da hikima, amma a yanzu babu. Kaga kuma wannan ma'anar ba za ta dace ba. Kenan a yanzu laisa aliman wala hakima.
Dan haka a wasu lokuta ana zarewa kana dalalarta akan zamani, mana nuninta akan zamani, sai zama madlul ɗinta mujarradul hadas kawai, tana nuni zuwa ga faruwar abu kawai, ko kuma mujarradul wasfi idza kana sifa, ko kuma tana nuni zuwa ga tsagwaron sifar ne kawai, amma ba maganan lokaci zamani a ciki, ba ta nuni zuwa ga zamanin da ya wuce. Shi yasa wasu daga cikin magabata, mai yiwa Ibn Abbas ne radiyallahu anhu ma, yake cewa inna Allaha kana aliman hakima, sai ya ce lam yazal ghafuran, da ya karanta inna Allaha kana ghafuran rahima, sai ya ce lam yazal ghafuran rahima, lam yazal kuma bai gushe ba. An fahimta? Da ya karanta inna Allaha kana ghafuran rahima, sai ce lam yazal ghafuran rahima, kuma bai gushe ba a matsayinsa na mai gafara mai jinkai. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda jin tsoron wancan wahamin da muka yi ishara zuwa gare shi, kar wani ya tunanin cewa kana ɗin lil madi ce, kenan a da ne Allah yake mai gafara mai rahama, ba yanzu ba ko banda yanzu. Domin da za a tambaye ka game da wani mutum, a ce maka shin wannan mutum mawadaci ne, sai ka ce kana ganiyan, me kake nufi? Yawwa, da mawadaci ne, amma yanzu fa talaka ne yanzu. Yawwa, abin da kake nufi kenan. Idan aka ce wannan ɗalibin yana da ƙoƙari, sai ka ce na'am, kana mujtahidan, kana nufin da mai ƙoƙari ne, amma yanzu ya dawo dankali, ba wani ƙoƙari tare da shi, yanzu ba ya da ƙoƙari kenan. Haka take nufi ita kana din kenan. Idan aka kawo sifar Allah, aka kawo ana maganan Allah, aka ce kana Allahu kaza, to zaka fahimci a nan kana ba ta aiki, ba ta aikin ta na nuni zuwa ga zamanin da ya wuce, tana nuna tsagwaron sifar ne kawai, ko kuma tana nuna tsagwaron abin da ya faru kenan. Kana fil asli tadullu ala zamanin madi, a asali tana nuni zuwa ga abin da ya wuce, amma a wasu lokuta ana zare mata wannan. Sannan a nan muna fahimtar cewa wato wajibi ne ga musulmi masu mai imani ya sallama wa hukuncin Allah cikakkiyar sallamawa. Mutum ya wato ya sallama wa Allah li qada'ihi al-kauni wa shar'i. Idan Allah ya zartar da hukunci, hukunci ne kauni ko hukunci ne shar'i, to ya zama wajibi ga musulmi mutumin kirki mai imani ya sallama. Fuskar wannan, idan ka yi imani, abin da zai baka wannan ya kai ka zuwa ga wannan matsayin shine idan ka yi imani cewa Allah mai ilimi ne mai hikima. In har ka yi imani cewa Allah mai ilimi ne mai hikima ne, to ka natsu kawai, ka sama wa kanka natsuwa, ka kwantar da hankalinka, ka san cewa duk abin da Allah ya hukunta qada'an ne shar'iyyan ko qada ne kauni, to akwai hikima, akwai ilimi a ciki. Ba zai hukunta wani abu a shar'ance ba, ya zartar da wata doka ya ce a raba, a ba namiji ka san mu ta biyu, a ba uba kaso kaza, uwa a ba ta kaso 1 cikin 6, sauran uba ya kwashe. Ita uwa kawai da ce ta yi ɗawainiya, ta ɗauki ciki wata 9, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma a ce a raba gida shida, a ba ta kaso 1, shi uba ya ɗauki kaso 5. Wannan yakan faru a lokacin da mamaci yake da 'yan uwa. To a nan uwa za ta ɗauki kaso 1 cikin 6, in ba kowa sai uban sai ya kwashe. Wani zai zo ya ce to ita ta fi shan ɗawainiya, ta fi wahala, ita ya kamata a ba kaso 6, a kaso 5 da sauransu. To wannan duk in ka yarda inna Allaha aliman hakima, ba za ka faɗi wannan ba, ba za ka faɗi wannan ba. Mutum zai sallama wa ubangijinsa. Haka idan Allah ya zartar da wani hukunci akan ka, yi ka talaka ko yi ka mai kuɗi, ko yi jarrabe ka da wani rashin lafiya, ko wani abu, wani qada kauni ya same ka, shi ma in ka yarda da inna Allaha aliman hakima, ba za ka zo kana itiradi ba, ka zo kana fushi, kana kaza, kana faɗar wasu abubuwa da ba su dace ba. So ake musulmin kirki ya sallama wa ubangijinsa tasliman tamman, sallama wacce take cikakkiya, zuciyansa ta faɗaɗu ta yalwatu da duk wani hukunci da Allah subhanahu wataala ya zartar. Duk wani abu da Allah ya kaddara shi, ya shar'anta shi, ya hukunta shi, to so ake zuciyar mutum ta yalwatu, ta faɗaɗu, ta yi imani da wannan abu, ya zama bayi da wani taraddudi ko shakka ko kokwanto game da wannan. Shi yasa idan muka kalli rayuwar sahabbai sai mu samu ta bambanta da tamu ta hanyar karɓar shari'a. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga idan manzon Allah ya yi umarni, gaggawa suke yi wajen bin wannan umarnin. Makalli a lokacin da manzon Allah ya ce wa mata, ya ma'asharan nisa tasaddaqna fa inni ra'aytu kunna aksara ahli an-nar.
Ya ce wa mata, ku yi sadaka dan na ga ku ne mafiya yawa a cikin wuta. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Mata nan take suka fara cire kayan adansu, wannan ta cire sarƙarta, wannan ta cire yan kunnanta, wannan ta cire zobenta, wannan ta cire munduwa ta zinariya. Suna cewa, ya Bilal, atina thawbaka, ya Bilal, miƙo mana rigarka. Bilal ya daga mayafinsa, suna sawa cikin me? Cikin mayafinsa, suna jefa wannan zinariyar. Ado ne fa da suke wa mazansu, kayan ado ne da suke wa mazansu ado da shi, wanda a yanzu mata suna kokowa akan wannan. Kowace so take yanzu ta samu kuɗi ya zama tana da sarƙoƙin zinariya a matsayin kadara. Mace da ta tara kuɗi kuɗi, ta ci ta ci ta ƙoshi suka ki ƙarewa, ta wawuro ta wawuro dama da yawa, ta ci, an yi foyin ɗin, an yi adashen, ta yi adashi hannu huɗu huɗu, an yi bukin, an yi kayan ɗakin, an canza, an sayi motar, an yi kwamfulolin, duk kuɗin sun ƙi ƙarewa. To sai a ce kuma a fara sayan sarƙoƙin zinariya da 'yan kunne a ajiye a matsayin kadara. To wannan sarƙoƙin na zinariya akan kansu can wani guri na musamman a ɓoye, mijin ma ba wani ado ake masa da su ba, sai in za a je buki, ba a damu ba, da ba matsayin kadara suke. To irin wannan ne fa matan sahabban suka yi ta cirewa. Kenan ina cewa ke mace yanzu ki imagine, ki kwatanta sarƙar da kika sayi ta miliyan 2 ko miliyan 1.5, wadda tana can cikin ƙasan adaka, rassalla, dan rassalla ne manzo Allah ya huɗu ba, kin ɗauko wannan sarƙar kin sa a wuyanki, duk da kin sa hijabi kin rufe ba a gani, amma da aka yi wa'azi, liman yayi wa'azi a masallaci ya ce mata a yi sadaka, sai ki cire wannan sarƙar ta miliyan 1.5 ki jefa wa ɗan agaji a cikin hula. A wannan zamanin yana wahala, ba mu ce ba zai yi ba, amma a wannan zamanin abin zai yi wahala. Amma kalli matan sahabbai, haka suka yi ta cirewa suna jefawa. A ga wannan biyayya ce da take cike da ban mamaki. Me yasa suka yi? Saboda manzan Allah ne ba da umarni, manzan Allah ne ba da umarni. Mu dawo ɓangaren maza sahabbai. Akwai sahabin da ya zo wajen manzan Allah da zobe a hannunsa na zinariya. Zoben zinariya ga maza mene ne? Haramun ne. Manzan Allah ya sa hannu ya cire zoben daga yatsansa ya jefar, ya jefar da wannan zoben. Bayan ya jefar, ya gaya masa hukuncin sa zobe ga namiji. Da annabi ya kare zoben, ya yadda zoben ƙasa, sai wasu suka bashi shawara suka ce zoben ka na zinariya ne mai tsada ne, zoben zinariya yana da tsada. Suka ce ka ɗauki wannan zoben ka tafi da shi, ba sai ka sa ba, ai kana iya kaiwa matarka ko me ko wata ‘yarka ko ka saida. Wace amsa ya ba su? Ya ce la akhudhu khataman tarahahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ba zan taɓa ɗaukar zoben da manzon Allah ya jefar da shi ba. Kamar kai ne kana riƙe da ka ɗauko salarkinka na jika 100 a dunkule, sai wani ya warce ya jefar, ko wani babban malami ko wani shehi ya warce ya jefar, sai wani ya ce maka bayan an gama, to ka ɗauki kuɗinka mana. Ko muƙaddara zoben dai wani malami ya ga zoben a hannunka a yau a wannan zamanin, zoben zinariya ƙato wanda in an ɗauka zai kai garam 25. Kaga garam 25 na zinariya, kowane garam yau ya kusa kai jika 50, garam guda. To garam 25 kaga kuɗi ne da yawa. Sai malamin ya zare ya jefar. Wataƙila kafin ya kai ƙasa kai ma kun kai ƙasa tare. Amma shi wannan ya ce ba zai ɗauki zoben ba saboda manzon Allah ya jefar da shi. Lokacin da manzon Allah ya ce kar kowa ya sallah sai an je Banu Quraiza, ya ce wasu sahabbai bayan an dawo daga yaƙin Uhud, abin da yaƙin Ahzab, bayan an dawo daga Ghazwatul Ahzab, sai yake ce wa sahabbai la yusalliyanna ahadu abin nan ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kar wani ɗaya daga cikin ku yayi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Sahabbai ba su wata wata ba, kowa ya shirya abin hawansa da dabbar sai ya ɗaura sirdi, aka kama hanya zuwa unguwar Banu Quraiza ko garin Banu Quraiza. Ba su tsaya sun allala wannan da wata illa ba, amma da suka samu kansu a kan hanya, sai la'asar ta yi musu tun ba su isa Banu Quraiza ba. La'asar. Wasu daga cikin sahabban sai suka yi riko da zahirin lafazin hadisin, Kar ɗayan ku yi sallah sai a Banu Qurayza. Suka ce don haka mu ba za mu yi sallar la'asar ba sai a Banu Qurayza, ko da za mu isa 12n dare. Ko da 12n dare za mu isa Banu Qurayza, to sai 12n dare mu yi la'asar. Da haka suka ci gaba da tafiya, ba su yi la'asar ba sai da suka isa Banu Qurayza. Ko da suka isa lokacin la'asar ya wuce, suka yi ta a wannan lokacin. Kaso na biyun suka ce a'a, manzon Allah abin da yake nufi mu yi gaggawa, kar mu bari Banu Qurayza abin nan la'asar ta yi mana a hanya, mu yi ƙoƙari kafin la'asar ta abin nan ta yi ko ta wuce muna ina? Muna Banu Qurayza. Kenan cewa da kar ɗayan ku yayi sallah sai a Banu Qurayza, ba wai yana nufin in lokacin ta yayi kar ka yi ba, yana nufin kar ka bari ta yi maka sai ka isa can. Me yake nufi da wannan? Gaggawa, a gaggauta kafin la'asar ta wuce, kafin rana ta faɗi, ana ina? Ana Banu Qurayza. Suka ce to su abin da suka fahimta kenan. Da haka tunda la'asar ta yi a yanzu ba su samu sun isa Banu Qurayzan ba, haka Allah ya kaddara, to za su yi sallar su. Haka suka tsaya suka yi sallah, suka tsaya suka yi sallah. Da suka zo suka gaya wa manzo Allah, bai aibata wa kowanne daga cikin su ba. Amma malamai suka ce wa'annan da suka yi sallah sun fi zama daidai wanda suka tsaya suka yi sallah. Me yasa? Saboda nassi guda biyu aka samu. Nassi guda ɗaya mutashabih ne, na biyun kuma muhkam ne. Mun fahimta? Nassi guda ɗaya mutashabih ne. Nassin da ya ce kar ɗayan ku yayi sallah, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza, yana da ihtimali guda biyu. Ihtimalin farko, kar kai sallah sai a Bani Quraiza ko lokacin ta ya wuce. Akwai wannan ihtimalin ko babu? Ihtimali na biyu, kar ka bari ta yi maka sai ka isa Banu Quraiza. Wato kar ka bari ta yi maka kafin ka isa Banu Quraiza, ma'ana ka gaggauta kafin la'asar ta yi ka isa Banu Quraiza, ko kafin la'asar ta wuce ka isa Banu Quraiza. Akwai wannan ihtimalin ko babu? Nassin ya zama mutashabih. To yanzu ya za mu warware matsalar? Mu mayar da shi zuwa ga muhkam. Muna da nassi muhkam, shine mai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To wannan shi zai hukunci, shi za mu dora akan wancan. Daka daman mutashabih ana mayar da shi zuwa ga muhkam dan a tantance mai ake nufi da shi. Daka sai suka yi wannan, suka ce tunda muna da nassi muhkam, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, to za mu tsaya mu yi sallah domin wannan nassin mutashabih ne. Mun fahimta? Shi yasa waɗanda suka tsaya suka yi sallah suka fi zama daidai. To me muke so mu ce a nan? Shi ne biyayyarsu ga kowa na ƙoƙarin ya ga ya kwatanta cewa ya yi biyayya ga manzan Allah cikin gaggawa ba tare da an yi sanya ba. To haka ake so musulmi su kasance, haka ake so musulmi ya kasance, gaggauta biyayya da gaggauta da'a ga Allah da manzansa idan sun yi umarni. Kada tsaya ana waiwaye waiwaye, kada tsaya ana tunani, kada tsaya ana to ai inda kaza ne, to kaza kaza ne. Allah ya raba gado, ya ba kowa kasansa tsakanin iyaye da 'ya'ya. To kar a same ka da wani tunani na daban da ya saba wa Allah, da ya saba wa hukuncin Allah. In ka yarda inna Allah kana aliman hakima, to kar ka yi tunanin cewa nan akwai buƙatar gyara, nan kamata ya ce an yi kaza, nan kamata ya ce an yi kaza. Musamman 'yan zamanin 'yan boko da suke ƙoƙarin su yi fito na fito da rabon gado lizzakari misul hazil unsayin. Idan za ku je a muku sai ku ci so suke araba daidai daidai, su haka suke so, saboda su sun gane cewa suna da yanci, demokuraɗiyya ta ba su yanci, ko yancin 'yan adam, ko kuma kaza ya ba su yanci, don me za a fifita namiji akan mace, kaza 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 kaza. To duk wanda yake da irin wannan tunanin bai yarda inna Allaha kana aliman hakima ba, yana da matsala a nan. Duk wanda ko bai yarda inna Allaha kana aliman hakima ba, bayan Allah za ya tabbatar da haka, to kaga matsayinsa a musulunci yana da rauni, yana da matsala. Allah subhanahu wataala ya kare mu. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba. Wannan ayar mu barta haka ta isa. In mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.